Wa rahmatullah. A gurguje, waɗanda suke tambaya akan yadda za su turo gems nasu cikin P2P site na Ethne su saida shi, insha Allah shine zan nuna mana a cikin bidiyo. Kamar yadda muka saka link a groups ɗinmu da kuma channels ɗinmu na shi wannan P2P site ɗin da zaka shigo ka yi rijista, wanda idan ka za ka yi rijista, za ka yi amfani da link na, ko in ce email address ɗin da ka yi amfani da shi wurin rijistan Ethne, ko dai ta Telegram ko kuma ta application na ATH, ko ma ta ina ne dai kake accessing ɗin application ɗinka, za ka yi amfani da shi wannan link da, ko in ce email address da kai rijistan Ethne ɗinka. Misali, idan ta cikin Telegram ne ma dai, idan ka zo za ka taɓa wannan icon ɗin na can sama gurin alamun wannan icon ɗin, idan ta Telegram ne haka, in ta application ne ma. So wannan email address ɗin wanda da shi ne kai rijistan Ethne, wannan make sure da shi ne kai rijistan wannan site ɗin na shi P2P kenan. Wannan shine abin da zan fara gaya mana kafin in fara yi mana bayani akai. Ka tabbatar da shi kai rijista. So idan ka yi rijista kuma, akwai inda ake yin linking. Wani lokaci kana shigowa ma, idan ka yi rijista, za su nuna maka kai linking da wannan email ɗin. So idan baka yi linking ba, za ka zo daga nan sama hannunka na hagu, za ka ga gashi akwai alamun options ɗin nan. In ka taɓa shi, wato menu bar ɗin kenan, menu bar kenan, in ka taɓa shi za ka ga akwai wurin overview ɗin nan. So in ka taɓa wurin overview, zai nuna maka profile naka. In ka taɓa wannan wurin overview ɗin, gashi nan yana loading, zai nuna maka profile naka na shi wannan site ɗin na P2P kenan na Ethne. So idan ya buɗe maka, gashi nan yana loading, yana kan buɗe mana wannan profile ɗin. So idan profile ɗin ya buɗe maka kamar haka, gashi za ka ga email address ɗinka da kai register. So a nan wurin kuma za ka ga link Ethne app, za ka yi linking ɗin email address ɗinka na Ethne app kenan. So make sure email address ɗin sun zama duka iri ɗaya, da wanda ka yi register site ɗin nan da kuma na Ethne app ɗinka wanda ka yi register Ethne. Wato idan a cikin Telegram ne, mun yi bidiyo na inda zaka je ka yi updating ɗin email address ɗinka da phone number ɗinka da KYC, duk mun yi bidiyo wannan yanda zaka je ka yi already idan ka yi register. So wannan shine. So idan misali yanzu ka zo kana so zaka ɗebo waɗannan Ethne naka, duk da cewa ba wai iya Ethne bane ake yin P2P ɗin shi a cikin wannan site ɗin, akwai shi kansa ATH ɗin, sannan kuma akwai irin Sidra, akwai irin su Pi da sauransu, wanda nan gaba ma za su ci gaba da listing ɗin abubuwa. Muka duba za mu ga akwai ATH, akwai Lion, akwai Sidra, akwai Pi da kuma shi wannan gem ɗin. So shi wannan gem ɗin yanzu shine muke so za mu turo. So idan zaka turo shi kawai directly, idan ka riga da ka yi linking, shikenan, kawai sai ka yi tafiyan ka, sai ka koma cikin application ɗin, ko dai ta Telegram ko kuma ta application ɗin kan waya, duk ma dai inda kake accessing ɗin account ɗinka, sai ka zo ka shigo ciki. So idan ka shigo cikin account ɗinka ya buɗe maka kamar haka, za ka je wurin wallet, za ka ga balance naka. Already ni na riga da na yi withdraw. Kun ga yanzu ina da sauran wannan gems ɗin guda miliyan 23. So zan ƙara gwada mana yanda ake withdraw na shi wannan gems ɗin. Kamar yadda kuma na riga da na faɗa mana tun a baya, ya kamata ka ɗaura referral link ɗinka ka tuttura, domin kun ga gashi nan zamu ga yanzu haka, gashi right now ma gashi nan ana ta ƙara register. First wannan level naka, waɗanda suka register da link ɗinka za su baka gems guda 120,000. Kun ga shaf shaf za ka tara miliyoyi. Sannan second level naka, su ma waɗanda kai referring ɗin suka je suka inviting, za a baka guda 80,000. So insha Allah idan muka dage, zamu ga zamu tara wannan gems ɗin mai yawa. So kamar yanzu idan ka tashi zaka cire ɗin, zaka zo wurin send ɗin nan ne. Kamar yadda muke gani, gashi send. So idan ka taɓa wurin send ɗin nan, gashi zai nuna maka cewa transfer internal ko kuma deposit to ATH game ko deposit to Ethne prediction ko kuma to Ethne P2P. Sai ka taɓa wannan Ethne P2P ɗin. So idan ka taɓa deposit to Ethne P2P, za ka ga option ɗin akwai gems, akwai ATH, akwai Lion. To dama mu gem ne za mu tura, saboda haka yana kan gem. Sannan za ka ga balance ɗinka. Kun ga yanzu balance ɗin mu dama abin da muke da shi yanzu a nan guda miliyan 23 ne. So in duka muke so za mu tura, kawai za mu yi clicking maximum. Da zarar mun sa maximum, za mu ga a can ƙasa akwai charges da suke, duk guda miliyan 1 suna ɗaukan guda 30,000. In kana da guda miliyan 1 kana so zaka tura, to za su ɗau guda 30,000 a matsayin charges. Dama gaskiya suna da high rate na charges su wannan ATH. So saboda haka idan ka zo ka saka, in duka ne ka sa maximum, idan ba duka bane, let's say misali yanzu a nan, let's say misali muna so za mu tura, let's say misali za mu tura, bara mu ga, let's say misali yanzu za mu tura a misali, bara mu ga, 13 million. Misali muna so za mu tura 13 million. So idan muna so za mu tura 13 million ɗin nan misali, bara in saka, let's say misali wannan shine amount ɗin da muke so za mu tura. So gashi za ka ga adadin da za su ɗauka a nan. So adadin da za su ɗauka, za su ɗauke shi ne a cikin balance ɗinka. Wannan shine exact abin da zai je. So a nan wurin ƙasa za ka yi scrolling, za ka ga za su ce maka gashi ka tura OTP zuwa cikin email ɗinka, sai ka ce send OTP. Idan ka ce send OTP ɗin nan, sai ka yi minimize, ka je cikin email ɗinka, sai ka ɗauko OTP ɗin, sai ka zo ka shigar, sannan sai ka yi clicking send.
So gashi mun ɗauko OTP ɗinmu mun saka, shikenan. Da zarar mun yi clicking send, kamar yadda muke gani, gashi nan zai nuna maka. Sannan make sure email address ɗin nan dama da kanshi automatically zai hau, saboda shine kamar yadda na faɗa mana zaka yi register ATH da shi. Gashi nan send confirmation, gashi nan adadin da zamu tura na gem to the ATH P2P address, gashi nan nuraalhassan804@gmail.com, ga fee ɗin da za su ɗauka ne. Shikenan, sai ka ce send. So da zaran ka yi confirming, ka danna send, gashi nan za ka ga token send successful. So za ka ga balance ɗinka yanzu, kun ga gashi balance ɗinmu saura 9.991 million. Saboda haka yanzu sun riga da sun deducting da wannan charges ɗin da kuma adadin da muka tura. So idan muka koma can cikin site ɗinmu kuma na P2P ɗin, wanda dama da wannan email ɗin muka yi register, kamar yadda na faɗa mana, ina ƙara jaddadawa, make sure da wannan email ɗin ka yi register. Amma ba da shi ka register ba, ka je ka sake clicking link ɗin da muka bayar na shi wannan site ɗin na P2P, sannan ka yi register da sabon email address. Wannan shine abin da zan ƙara jaddada mana insha Allah. So a nan wurin shine wurin wallet ɗinka. Muka duba za mu ga daga nan gashi za mu ga wallet ɗinka nan wurin. Idan ka taɓa wallet ɗinka, idan ya shigo, gashi za ka gan shi. Kun ga gashi gem ɗinmu, gashi har ya riga da ya shigo guda miliyan 13,300 da wani abu. Gashi nan value ɗinsa, kun ga kusan 8.011 wannan dala. Saboda haka idan kana so zaka saida shi yanzu, kun ga mun riga da ya shigo. So a nan wurin zaka ga gashi akwai buy, akwai sell. Zaka iya creating order na buy ko sell da kanka, za kuma ka iya zuwa ka duba waɗanda suke available sai ka saida. Let's say misali yanzu muna so zamu sayar, sai ka danna sell. So idan ka danna sell, a nan ƙasa kuma za ka ga sunan abin me kai ne kake so ka sayar, ATH ne ko Lion ne ko Sidra ko Pi ko Gem. Saboda haka let's say misali yanzu kun ga Gem muke so zamu saida, gashi nan mun taba Gem. So za ka ga available orders, ba sai ka tsaya ka bata wa kanka lokaci ba. Ga available orders nan da dama. Kamar misali yanzu muka duba zamu ga wannan yana saya akan 0.00005. Saboda haka zaka iya zuwa ka saida mishi. Sannan anan inda ake iya gane merchant waɗanda suke verified ko kuma suke da kyau, wurin wannan star ɗin ne. Ya danganta da duk adadin star, ya danganta da adadin yawan star ɗin mutum, adadin abin da ya yi staking na ATH. Wannan zai sa ka ƙara trusting ɗin shi wurin sayar mishi da duk abin da kake so zaka saida mishi. So saboda haka yanzu misali ga wani price ɗin shi 0.00006. Saboda haka za mu yi selecting ɗin shi. Let's say misali mun yi clicking sell, muna so za mu saida mishi. Kamar yadda muke gani, gashi nan zaka sa amount. Let's say amount ɗin muna so za mu saida gaba ɗaya ne. Idan misali muka sa all, kun ga gashi 7.2 dala abin da za a sa mana kenan. So da zarar mun yi clicking sell, kamar yadda muke gani, gashi mun taɓa sell, sai kai clicking sell, gashi nan "You have successfully create order." Saboda haka yanzu za mu jira shi wancan za su sauke mana da za su kwashe wannan ATH ɗin, za a sauke mana da dala a cikin wannan ɗin. Muka duba, gashi ga dalar ya riga da ya sauka instantly, ba wani ka tsaya kana wani jira kana waye. Gashi kun ga gems ɗin nan gaba ɗaya an kwashe shi, gashi an sauke mana USDT ɗin mu 7.2 dala. So ko na dala nawa ne, in na dala 1,000 ka turo, nan take zaka siyar da abinka. Duk adadin da muka sayar haka muka rika sayar da shi. Ko na dala nawa ka turo zaka sayar da abinka. Dan ma yanzu farashin sa ya riga da ya sauka ne gaskiya ATH ɗin. Kuma gaskiya ina sa ran in dai musa'o amin gems ɗin idan kuma zai iya ɗagawa, to gaskiya mai bi sai zuwa gab da ƙarshen watan nan kafin su yi converting shine zai iya yin daraja in aka yi sa'a, tunda da a nan wurin 0.0001 ne har 11 ma, amma kun ga da ya koma 0.009, ya dawo 008, ya dawo 76, yanzu 5 ma yawanci ma in muka duba za mu ga merchant ɗin suke sa. So wanda yake da high price dai shine mai wannan 00006 din. Saboda haka shi muka sayarwa, kun ga gashi nan 7.2 dala. So yanzu sai yanda zaka yi withdraw din shi, ya za ka yi withdraw din wannan dalan taka zuwa exchange. So dan kada bidiyo din yayi tsayi, yanzu zan katse bidiyo din. Insha Allah next video da zan yi mana, zan yi mana bidiyo ne akan yanda za mu yi withdraw wannan dala din mu kai ta zuwa exchange ta Bybit ko Bitget ko duk exchange din da muke P2P na dala, mu sai da dalan mu insha Allah in naira. Wassalamu alaikum.